Su Shehu Tijjani, su Shehu Abdulkadiri, su Abul Hasan Ashazali, su Ahmadu Rufa'i, waɗannan shehunan namu su ne sunufi na shida a matakin Ahlus Sunna. Su suka kula da ɓangaren kiyaye imanin mutane da kiyaye wato asirin alaƙan mutane da Allah, da nuna wa mutane duniya mayaudariya ce, da nuna wa mutane su kula da Ubangiji a halin muraƙaba da mushahada, ma'ana su zama cikin muraƙaba da mushahada, sun san cewa da ji da gani da magana da duk motsi Allah yana gani, Allah yana ji, kuma Allah zai sakamako a kai. Wannan su ne sinifi na shida. Kun dai ji mu ba mu dai wannan kakale da sunan mu ce mu ne, mu ne, mu ne, ba mu yi. Amma kuma a rubuce an ce muna ciki, a rubuce an ce shehunanmu ne a gaba, a rubuce an ce mazhaban mu a aƙida ita ce farko, a rubuce an ce mazhaban mu a tasawuf, mazhaban mu a abin da ya shafi alakan bawa da Ubangiji tana cikin wannan tafiyan. Amma mu da ke ba mu shiga babin tazkiya ba, kullum abin da ake koya mana a mujahadatun nafsi shine ka kore ma kanka fada'il domin ka cancanci fada'il din. Ba mu kwanza ga kanmu mu ce mu ne Ahlus Sunna, amma sunan na magabatanmu ne, kuma muna son mu zamo akan darbin su insha Allah, muna kan darbin su insha Allah. Saboda haka sufayen nan, kaji shi kansa Abdulkahir da ya zo zai yi bayani a kansu, kaji wasu ibarat ɗin da ya amfani da su, sabila da wato layi ne da ana tabawa kawai, ita kanta kalimat za ta yi wasa wajen ta nuna mazajen gurin, rumuz ne kawai, ishara ake yi domin a san su. Allazina absaru, allazina aqsaru, absaru fa aqsaru, واختبروا فاعتبروا، waradau bil maqduri wa qana'u bil maisur. To Allah Ubangiji ya tabbatar da mu akan sunna na gaskiya. Na bakwai, na kusa da ƙarshe, qaumun murabitun, yani murabituna fi suguril muslimina fi wujuhil kafara, wanda suka zamanto sun tsaya a idan kafiran duniya, sun hana musu rawan gaban hantsi, wanda suka zama murabitin. Ya ayyuhal ladzina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullah, wanda suke tare ma musulmai dukan kafiran duniya, to suna cikin su, wanda su ne wanda Allah Ubangiji ya saukar da wannan ayan a kansu: wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wasinfu samin al-akhir, wanda shine na ƙarshe, ammatu buldan allati ghalaba fiha sha'airu ahli sunnah دون عامة البقاع التي زهر فيها شعار أهل الأهواء الضالة. Sauran duk garuruwa, duk garin da ake tsaye akan kwaikwayon manzan Allah, banda garuruwan da aka riƙe abubuwan da ya shafi bidi'a da kuma raya abubuwan da ya shafi bidi'a. To a nan da ka gane cewa duk ɗaya daga cikin waɗannan sinifi guda takwas ɗin gaba ɗaya, idan ka kalli wani ka ce mishi mubtadi'i, to kai maƙaryaci ne, azzalimi ne, shaitani ne, maƙaryaci ne. In ka kalli sufi ka ce mishi mubtadi', ka ce mishi ba Ahlus Sunna ba, na'am, sufi zai iya zamowa mubtadi, zai iya zamowa, dukkan mu mubtadi, kowa ma. Menene mubtadi? Mutum zai iya yin laifi amma bai shafi asalinsa ba. Zai iya yin laifi bai shafi asalinsa ba. Yanzu misali, ni idan na yi laifi aka hukunta Tijjaniya da laifina, an yi adalci ma Tijjaniya? Idan musulmi ya yi laifi aka hukunta musulunci da laifinsa, an yi adalci wa musulunci? Saboda haka wannan sunufi guda takwas ɗin su ne tsantsagaryen Ahlus Sunnati wal Jama'a. A lokacin ma a Shehu Ibnu Taimiyya ba a ma yi burbushin aihuwan kakansa ma ba a yi kusa ba ma. Ba shi ya fara zuwa da kalman Ahlus Sunna ba, ku ji tsoron Allah, ba shi ya fara tasmiyan wasu jama'a da Ahlus Sunna ba. Kuma shi ma Ibnu Taimiyya za a ambace shi da Ahlus Sunna in yayi intima'i da ɗaya daga cikin waɗannan guda takwas ɗin. In bai yi intima'i ba, baya cikin su. Don haka sai a je a duba a gani, in yayi intima'i to shikenan, ga mazajen fagen faman nan.
Kawai kai dai ka A ce musu za ka yi, ka tabbatar da abin da karatu ya tabbatar, ba ruwan ka kai.
A'a. A'a, abin da na sani dai na tabbatar.
A shine ma'ana ka tabbatar da abin da karatu ya tabbatar.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Abin da karatu ya tabbatar shine abin da muka karanta, waɗannan asnafus samaniya ɗin. Sauran kwaji daga bakin Sheikh Abdul Fatih, kwaji daga bakin Sheikh Abdul Fatih. To a taƙaice karatunmu ya zo ƙarshe. Kusan abin da zan rufe da shi, wanda shine khatima misul kitam, ya kamata mu bambance tsakanin Ahlus Sunnati wal Jama'a tsarkakakke da Ahlus Sunnati wal Jama'a.
Da ma'anan ƙungiya, akwai Ahlus Sunnati wal Jama'a wanda ƙungiya ce a yanzu, firka ce, ƙungiya ce mai zaman kanta. Abinda ake nufi da ƙungiya shine wanda duk abin da ta zo da shi, idan ba a kai kake ba, to ba ta tare da kai. Duk abin da ta fahimta wanda in kai baka fahimta ba, ba ta tare da kai. Wannan shine ake nufi da ƙungiya. Shine ainihin kungiyan da muka ji Allah yana mana doka akan ta, ita ce ƙungiya. To a zamanin nan akwai wanda su ba su kan wannan manahij din, amma suna kiran kansu da Ahlus Sunna. To Ahlus Sunna ce ta firka, sun ambaci kansu ne da sunan, amma ba su cikin sunufin. Dan yanda za mu gane wanda ya dace da sunan da kuma wanda bai dace da sunan ba, akwai hanyoyi da yawa, amma zan ambace su daga cikinsu. Na farko, tanzihullahi an sifatil hawadith, tsarkake Allah daga sifofin halittu. In dai mutum baya tanzihullahi, yana ce maka Allah na sama, Allah na zaune akan al'arshu, Allah yana sakowa sulisin ƙarshe na dare, Allah yana zuwa, Allah Ubangiji yana dariya, yana faɗan wannan abin garan gatsau, bai koma ya duba mazhaban Ahlus Sunnati wal Jama'a wajen tafwidi ko ta'wili ba, to wannan ba Ahlus Sunna ba ne, wannan mujassimi ne. Bil haqqi ka faɗi zalika, ka maimaita. Na biyu, iltizamul jama'a. Duk wanda ba dai lizimci jama'a ba, zai ware, ya zo ya samu jama'a suna kan wani fahimta mai kyau, in ya zo ya fasa su, ya zo da abin da zai raba kansu, to wannan ba Ahlus Sunna ba ne. Yanzu misali, nan Najeriya muna mazhaban Imam Malik. Ina kotunan mu gaba ɗaya da mazhaban Imam Malik take alƙalanci, kuma an yadda mazhaban Imam Malik ɗaya ne daga cikin mazhabobi na Ahlus Sunna, ita ce ma mazhaba mafi kyau cikin mazahib gaba ɗaya ko? To duk wanda ya zo da wata fatawa da ta saba da fatawan Imamu Malik, yake ƙoƙarin ya kakaba shi ga al'umma bayan al'umma suna kan fatawan Imamu Malik, to wannan ba Ahlus Sunna ba ne, wannan dan ƙungiya ne, shedan ne. Kamar yadda kwanan nan na ga wani bawan Allah ya fito yana cewa wai idan mutum ya yi jima'i da Ramadana, babu, ba azumi 60 ba ne a kansa, wai azumi ɗaya ne a kansa.
In ya ci abinci.
In ya ci abinci ne ko?
Sai dai in jima'i ne.
Eh, sai dai in jima'i ne ko? In ya ci abinci. Wanda wannan kaga in ya ci abinci shine babu ma kafara, ba zai biya ba, ba zai biya ba. La ilaha illallah.